Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Madadi, kashi na 39. Na marubuciya Binta Umar Abbali, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Naja'atu na zaune tana kallon yadda Maman Sajida ke ta aikin abincin siyarwarta. Tana kallo, ta kammala komai ta shirya cikin kuloli gwanin sha'awa. Maman Sajida na da tsafta da kula sosai akan sana'arta, shi yasa take da customers. Sam ba ta yin kwanton abinci, komai yawan abinci idan ta fita da shi tas take siyarwa ta haɗa kan kuɗinta. Maman Sajida haifaffiyar Jos ce, iyayenta da kakanninta duk suna garin. Ta yi aure shekaru 10 da suka wuce. Sun haifi yara biyu da mijinta kafin Allah ya yi masa rasuwa. Tun bayan mutuwar mijinta ta soma fuskantar matsala ta rayuwa. ‘Yan uwanta da na mijin nata kowa kansa ya sani, babu mai taimaka mata da sabulu ko omo. Ya ce ta yi wa yara wanki. Idan ta je neman taimako kafin a yi mata sai an gama wulaƙanta ta tukunna. To tunda ta fahimci rayuwar duniya haka take, sai ta kama kanta ta shiga neman kuɗi duk domin ta rufa wa kanta asiri da ‘ya'yanta. Inda Allah ya rufa mata asiri ma, gidan da take ciki na mijinta ne. Shi ya sa wasu abubuwan suka yi mata sauƙi, sai kawai ta yanke shawarar zamanta a ciki. Domin ta san babu wanda za ta je wa da marayun ‘ya'yanta ya riƙe su tsakani da Allah. Ganin yadda duniya ta koma kowa kansa kaɗai ya sani. Kaɗan ne masu tausayi da tsoron Allah. Sai kawai ta yanke shawarar siyar da kayan ɗakinta. Ta shiga sana'ar siyar da abinci. Cikin ikon Allah Ubangiji ya sa mata albarka a ciki, yanzu Maman Sajida ta fi ƙarfin komai. Sai dai wani ma ya zo ya ci alfarmarta. Maman Sajida ba ta da rowa ko kaɗan, sai dai abotarsu da Maman Ladi ya sa ta ɗan koyi wasu munanan ɗabi'u daga gurinta. Tare suka fita da Maman Sajidan, ta zauna kusa da ita tana ɗan taimaka mata da wasu abubuwan. Mazan da suka yi yawa ne a gurin ya sa ta ji zaman gurin ya fita daga ranta. Ta tsani kallon ƙurilla ko kaɗan, ta fahimci mazan garin su kuma ɗabi'arsu ce. Da har ta yi niyyar shiga gidan ko don ta huta da kallon da ake mata, sai kuma ta haƙura ta daure. Ta zauna ta ci gaba da taimakawa Maman Sajida. Don ta lura abin ya yi mata yawa. Kowa idan ya zo da kalar abin da yake so. Naja'atu na kallon wani magidancin mutum wanda tun da ya tsaya a gurin yake kallon ta yana mata murmushi. Har sai da Maman Sajida ta zo kansa tana masa magana. Hankalinsa gabaki ɗaya yana kan Naja'atu. Sai ka ce zai cinye ta. Maman Sajida ta ce, "Haba ɗan talle, tun ɗazu nake magana ka yi shiru. Yanzu idan wani na sallama ka ce na tsayar da kai." Mutumin da ta kira da ɗan talle ya shafa gemunsa a sanyaye ya ce, "Maman Sajida, yaushe kika sami yarinyar nan? Lallai na kwana biyu ban zo gurin nan ba." Maman Sajida, sanin halin ɗan talle ya sa ta sha kunu sosai ta ce, "Baƙuwa ce wannan kuma ba irin taku ba ce. Kai dai ka faɗi me kake so na zuba ma na haɗa maka." Ya ce, "Ki zuba min shinkafa da wake da miya." Maman Sajida na ƙoƙarin zuba masa ta ce, "Ƙashi ko nama wanne zan sa maka?" Hankalinsa na kan Naja'atu ya ce, "Ki sa min ƙashi." Maman Sajida ta haɗa masa komai ta miƙa masa, ya ɗauki jarkar zoɓo guda ɗaya a sanye ya nufi cikin ‘yan uwansa da ke cikin rumfar kwanon da Maman Sajida ta tanadar musu. Yana barin gurin Maman Sajida ta ja tsaki ta ce, "Na rasa wani irin hali ne da ɗan talle. Wallahi kowace mace ya ƙyalla idonsa a kai ya ce yana so." Ta kalli Naja'atu da faɗin, "Na san shi da mugun bin diddigin tsiya. Saboda haka ki yi taka tsantsan da shi. Ko da wasa kada ki sakar masa fuska har Allah ya sa ki bar garin nan." Naja'atu a sanyaye ta ce, "Na gode Maman Sajida. Ni ma wallahi mutumin gabaki ɗaya bai yi min ba. Tun da ya tsaya a gurin nan yake kallo na kamar maye." Maman Sajida ta ce, "Kaɗan kika gani, ai haka yake. Mugun son mata ne da shi, ga shegen aure-auren tsiya. Yanzu haka matansa huɗu amma baya cin abinci a gidansa. Kullum yana nan ya ci mai daɗi ya bar su da garau-garau. Shi kenan yawan bariki da kashe wa matan bariki kuɗi." Naja'atu ta ce, "Allah ya shirye shi idan zai shiryu." Ko da ɗan talle ya kammala cin abincinsa sai ya zo ya tsaya yana gyara bakin aljihunsa domin fito da kuɗi. Maman Sajida ta ga ya ɗauko 4,000 ya miƙa mata ta ce, "A'a, ai 600 ne kuɗin abincinka." Ya ce, "I na sani, na yi niyyar yi miki kyauta ne. Ki ɗauki 2,000 sai ki ba wa yarinyarki 2,000." Maman Sajida ta ce, "Anya za a yi haka kuwa? Na faɗa maka komai, kuma ka san ni ba na cikin wannan shirmen da kuke yi." Ya ce, "Haba, me yasa kike wannan maganar Maman Sajida? Ni ba da wata manufa na ba ku kuɗi ba, na yi niyya ne kuma idan ina son yarinyar nan da aure zan so ta.
Ba da wata manufa ba. Maman Sajida ta ce, to godiya muke yi, Allah ya ƙara buɗi. Ya amsa da amin yana kallon Naja'atu da wani shegen murmushi a fuskarsa. Girgiza kanta kawai take tana mamakinsa. Lallai kam ya ci sunansa ɗan talle. Ita wannan ko a ƙafa aka ɗaura mata shi ai ta kwance da gudu. Daga ganinsa idanunsa a buɗe suke kar kar da su irin na mayaudara. Ya juya baya da niyyar barin gurin, ta bi shi da kallo tab. Gabaki ɗaya ba shi da tsarin mazan da take so. Wani siriri da shi kamar zai karye, sai dogon wuya kamar mariƙin lema. A ganinta ma ina ya ga kuzarin da zai tunkare ta. Ita duk wani siririn mutum raina shi take yi, tana ganin kamar ba su da wani ƙarfi da kuzari. Ka ji wauta irin ta Naja'atu. Sai kusan 11:30 na dare Maman Sajida ta siyar da abincinta, suka harhaɗa kayan suka shiga cikin gidan. Ƙarfe 8 na safe sun shirya. Naja'atu ta yi wanka ta shirya tsaf, Maman Sajida ta bata sabuwar atamfa da mayafi ta sa a jikinta, sannan kuma ta haɗa mata wasu atamfofin kala uku. Ta sa mata a leda biba. Naja'atu ta dinga yi mata godiya tana mamakin karamcin matar, gaskiya samun mai hali irin nata sai an tona. Suna ƙoƙarin karyawa Maman Ladi ta shigo gidan. Ganin Naja'atu cikin sabuwar atamfa sai ta yi kicin-kicin da fuska. Ta wani dogare a bakin ƙofa, tsabar baƙin ciki da hassada ya sa ta kasa shiga. Maman Sajida ta ce, ki shigo mana ki zauna, dama yanzu nake cewa zan aika Walid ya faɗa miki ko za ki zo mu je tare. Maman Ladi ta taɓe bakinta tana girgiza kanta ta faɗin, babu inda za ni, aikin gidana ma ya ishe ni. Maman Sajida ta ce, to shi kenan, ki shigo ki sha tea, ga shi muna haɗawa. Babu kunya Maman Ladi ta shigo tana yaƙe da faɗin, kamar kuwa kin san ban karya ba har yanzu. Dan yau matsiyacin mutumin nan ko ƙwandala bai bani ba ya fita. Maman Sajida ta ce, ke Maman Ladi, ki ji tsoron Allah ki daina tsinewa mijinki. Wallahi ki dinga haƙuri da yau da gobe. Idan kina ganin ba za ki iya jurewa ba to ki nemi sana'ar yi. Amma zagin miji da tsine masa ba shi da amfani. Maman Ladi na haɗa tea ta ce, ke rabu da ni don Allah. Wallahi jiya da ƙyar na yi bacci saboda tsabar takaicin da mutumin nan ya ƙunsa min. Haba, me za a yi da talauci? A ce kullum a gidanka ba ka da sakakken abinci sai shinkafa da wake da mai da yaji? Haba jama'a, wannan wace irin masifa ce a ce kuɗin cefane 200. Ta ƙare maganar ta tare da jan dogon tsaki. Maman Sajida ta ce, to ina laifi da kika samu shinkafa da wake? Ni na samu mana. Kina kallo fa ni nake ciyar da kaina da 'ya'yana. Ke kin samu kina rainawa. Wallahi ki dinga godewa kaɗan sai ki ga Allah ya wadata ki. Maman Ladi kurɓar tea take tana dangwalar bread da miya ta ce, duk yadda zan so ki fahimta ba za ki fahimta ba. Mu bar maganar kawai. Maman Sajida ta ce, to ai dole na bari tunda ba kya so a faɗa miki gaskiya. Dariya kawai ta yi ta ci gaba da cinye musu naman da ke cikin miyar gabansu. Naja'atu tun abin na matar na bata mamaki har ya dawo bata dariya. Ikon Allah kenan. Wannan shi ake kira Allah ɗaya gari banban. Maman Ladi sai da ta cika cikinta tsaf sannan ta karkaɗe zanin ta miƙe tare da kaɗa kan yaranta ta tafi kai su makaranta. Naja'atu sai so take yi su yi gulmar Maman Ladi. Ita kuma Maman Sajidan ta ƙi yarda. Ta lura da Maman Sajida tana da kyakkyawar zuciya a kan matar. Naja'atu ta yi mamakin ganin gidan su Munira, ita kan bata ɗauka za ta gan shi haka ba. Sabida irin ƙaryar da Munira take musu a aji cewar babanta mai kuɗi ne, tsohon ɗan jarida ne da yake aiki a tashar BBC ta ƙasar waje. Bayan nan kuma yana da kamfani na siyar da motoci da sauransu. Ƙarya iri-iri Munira ke yi musu, su kuma suna yarda saboda ganin irin yadda ake zuwar mata ziyara a cikin babbar mota. Haɗi da kayan abinci iri-iri, shi ya sa suka amince. Munira ba ta gidan, wai sun tafi shopping ita da Muktar. Maman Ladi bayan ta huta ta miƙe da niyyar tafiya. Naja'atu ta ji ƙwalla na ƙoƙarin zubo mata. Dan zaman da ta yi da matar ta ji ba ta son rabuwa da ita. Mahaifiyar Munira na hakince a kan kujera cikin nuna isa da nuna ita wata mai kuɗi ce, ta kalli Maman Ladi da faɗin, ba za ki bari a kawo abinci ki ci ba sai ki ce za ki tafi. Maman Ladi ta ce, alhamdulillah Hajiya, kafin na fito daga gida sai da na karya tukunna. Momin Munira ta ɗan gyara zamanta cikin isa ta ɗauki purse ɗinta da ke gefenta. Ta zuge zip ɗin ta ɗauko 1000 sabuwa kar da ita ta miƙa mata da faɗin, gashi ki shiga Napep. Murmushin takaici Maman Ladi ta yi ta ce, na gode Hajiya, wallahi ba zan karɓi kuɗinki ba domin kuwa ina da kuɗin motar komawa gida. Ta kalli Naja'atu da faɗin, to Naja'atu, saduwar alkhairi, idan kin koma gida ki gaishe da mutan gidanku. Naja'atu ta ce, na gode sosai, insha Allahu zan faɗa musu. Maman Ladi sa kai ta fita daga falon tana mamakin Izgili da wulaƙanci irin na matar gidan. Ko da yake dama tun kafin ta tako ƙafarta cikin gidan take da labarinta. Sai ƙaryar arziki, alhalin kowa ya san aikin da babban ɗansu yake yi a gari. Riƙaƙƙen ɗan 419 ne, wato ɗan damfara. Laya ta musamman ce da shi wacce yake maƙalawa a ƙugunsa, yana shiga ko'ina ya yi satarsa ya fito ba tare da an gan shi ba. Shi ya sa komai na rayuwa ba ya yanke musu a gidan. Kuma iyayensa sun sani, ba su hana shi ba, sai ma ƙara masa ƙwarin gwiwa da suke. Duk kuwa ɗan kasuwar da ya sake ya yi mu'amala da Bash, to ya zama sorry. Don sai ya yi masa tas kuma ya sa malamansa sun ɗaure masa baki. Bash mugun hatsabibin mutum ne, jama'ar gari kuwa tamkar masu jin tsoro. An rasa wanda zai fito ya yi magana, kowa ya ja bakinsa ya yi shiru. Sai dai idan surutu ya tashi a yi a bayan fage. Naja'atu har duhun dare ya shigo tana zaune a guri guda a rakuɓe. Don dama Momin Munira ba ta da sakin fuska. Tunda suka gaisa wata magana ba ta sake shiga tsakaninsu ba. Sai bayan magariba ne da ta ga zaman falon ya ishe ta, ta miƙe salo-salo ta nufi wani ɗaki da ke cikin falon. Ta je ta sabka tagumi tana tunanin wannan wani irin shopping ne Munira ta tafi. Tun safe ba ta dawo ba, ga shi dare ya yi. Gaskiya sai dai tana tunanin bayan shopping ɗin sun je wani gurin ita da saurayin nata. Abin da Naja'atu ba ta sani ba shine Munira ma kwata-kwata ba ta kwana a gidan. Tana can gidan Muktar ɗin kwananta 2 kawai. Kawai dai momin tata ce ta tsara cewa sun tafi shopping ne. Kwanciya tai tana share hawaye, abin duniya ya ishe ta. Gabaki ɗaya kuma hankalinta ya yi gida, tana tunanin yanzu wane hali iyayenta suke ciki. Sai Musaddiq da yake yawan faɗo mata a rai. Abba Abbas kuwa dama tuni ta cire shi daga cikin ranta. Tana ganin ta kuɓuta daga hannunsa har abada. Mai aikinsa ce ta shigo da sallama a bakinta ta ce, wai ki fito ki ci abinci, in ji Hajiya. Ta miƙe da sauri tare da faɗin, to ga ni nan. Mai aikin ta juya ta fita daga ɗaki, minti 2 ta miƙe ta bi bayanta. Tana fita ta ga Momi a zaune a gurin cin abinci da waya a hannunta. Tana faɗin, Munira, kina da hankali kuwa? Yau kwananki 2 a waje. Ko kiran waya ba kya yi, ashe kina so jama'ar gari su farga da lalacewar da kuke yi ke da Muktar ɗin tun kafin aurenku? A ce kun gama sanin junanku? Wannan wace irin rayuwa ce? To komai dare ki dawo gida domin tun safe kike da baƙuwa. Ƙawarki ce ta zo daga Kano. Sama-sama ta ji muryar Munirar na faɗin, ayya Momi, dama yau zan dawo, wallahi Muktar ɗin ne ba shi da lafiya. Shi ne na tsaya na kula da shi. Momi ta ce, ba shi da iyaye ne da lallai sai ke ce za ki kula da shi? Ai ko ma me zai faru sai ku bari a shafa fatiha tukunna. Ta ce, Momi, ba lallai ne ya samu kulawar da yake buƙata ba daga gurin mamansa. Ni kuma shi ya sa na tsaya na kula da shi har ya warware. Kuma Momi, me ya yi saura a tsakanina da shi? Tunda iyayenmu sun mallaka mana junanmu, Muktar ya ba da sadakina. Ni ban ga laifi ba don na kwana a gidansa ba. Ta ce, ni ba cewa na ki yi min tsari ba, duk rayuwar da kike so ita za ki yi. Ni dai na ce ki dawo gida yau, kin ji na faɗa miki. Ta ce insha Allah ko don saboda Naja'atu zan dawo yau. Naja'atu jikinta ne ya yi bala'in sanyi jin irin abin da ke faruwa da rayuwar Munira. Dama sai da ta yi zargin wani abu. Ashe Munira ba ta da kamun kai, tana bin saurayi har gidansa, tana kwana da shi ba tare da aure ba. Gaskiya al'amarin ya ba ta mamaki matuƙa. Momin ta kalle ta babu fara'a a fuskar ta ce, ki zo ki zauna ki ci abinci. Mun yi waya da ita ta ce ga ta nan a hanya. Naja'atu kawar da mamakin fuskar da ta yi ta nuna kamar ma bata ji wayarsa ba. Ta je ta zauna gurin cin abincin ta ce, to babu komai, Allah ya dawo da ita lafiya. Tana ƙoƙarin miƙewa daga gurin ta amsa da amin. Bash ne ya shigo falon yana sanye da ƙananun kaya wanda suka yi masa kyau sosai. Bash irin mazan nan ne masu tsayi da murɗaɗɗen jiki, shi yasa ƙananun kaya suke masa kyau. Fari ne tas ga shi kyakkyawan gaske, kyawunsa da kuɗinsa da kuma yanayin tashin halittarsa da kuma yanayin tsarin halittarsa ya sa 'yan mata suke haukacewa a kansa. Shi kuma yana cin karensa babu babbaka. A kansu duk wacce ya buƙaci ya yi amfani da ita babu gardama za ta amince masa. Bash mugun manemin mata ne kuma ɗan shaye-shaye na bugawa a jarida. Ga neman mata ga luwaɗi duk yana yi, sana'arsa ta fi kala 10. Domin luwaɗin ma da manyan mutane yake suna ba shi mahaukatan kuɗi. Shi ya sa gabaki ɗaya ba shi da ra'ayin aure. Yana ganin aure kamar damuwa ne tunda babu abin da ya nema ya rasa. To zai iya ƙare rayuwarsa ba tare da ya auri wata mace ba. Naja'atu kallo guda ta yi masa ta ji gabanta ya yi wani irin faɗuwa, a take ta ji wani irin sonsa ya sauka a zuciyarta. Duk da ta kasance mace mai kyau amma kyawun Bash ya yi masifar tafiya da imaninta.
Wow! Irin mazan da take bala'in so. Wannan handsome ɗin waye zai haɗa shi da Salim, bare kuma wani tsoho irin Abba Abbas. Ƙunshe idonta tai tana jin yadda gabanta ke faɗuwa, ƙaunar Bash na sake ruruwa a cikin zuciyarta. To shi ma nasa ɓangaren kallo guda ya mata ya ji yana sha'awarta, don yana bala'in son mace doguwa saboda ita ce take yin daidai da buƙatar shi. Ya lura yarinyar za a je da ita, ga tsayi ga ta da diri, tubarkallah. Yana shafa tarin sumar kansa ya ja kujera ya zauna da murmushi mai kyau a fuskarsa. Momi ta ce, "Ashe baka fita ba dama?" Ya ce, "Tun misalin 6 na safe na fita. Ban jima da dawowa ba ne." Ta ce, "Ok, to bari na haɗa maka abinci ko?" Yana kallon Naja'atu ya ce, "Momi, wannan bebin fa duk cikin family naki da na Daddy ban san da ita ba." Ta ce, "Sunanta Naja'atu, friend ɗin Munira ce. Ta kawo mata ziyara tun daga Kano." Ya ce, "Wow babe, sannu kin ji ko? Ya Kano? Me yasa ban taɓa sanin ki ba, duk da cewa duk wasu friend ɗin Munira na san su? Amma ke na yi mamakin da ban taɓa sanin ki ba." A sanyaye ta ce, "Tare muka yi Andal School da Munira. Sunana Naja'atu Abbas Ƙofar Na'isa." Ya ce, "Ok, sai yanzu na gane me yasa duk sanda muka je visiting bana haɗuwa da ke." Ya ce, "Maybe bana kusa ne." Girgiza kansa ya shiga yana sakar mata ƙayataccen murmushi kafin ya ce, "Amma kin san kina da kyau ko?" Murmushi dai ta sinne kanta, wani irin daɗi na ziyartar zuciyarta. Da alama ta fahimci cewar guy ya faɗa tarkonta kamar yadda ta faɗa nasa. Momi kuwa barin gurin tai tana jin daɗin ganin yaron nata ya tanka Naja'atu. Addu'a take yi Allah ya sa su daidaita kansu, don tana bala'in so ta ga ya yi aure. Cikin sigar yaudara da sigar janye hankali ya kwantar da murya ya ce, "Naja'atu, kallon farko na yi miki na ji ina sha'awar ki. Ina fatan za ki mallaka min kanki ko da na rana ɗaya ne." Ta ji gabanta ya yanke ya faɗi. Ashe sha'awar ta yake yi, ba ma son ta yake da aure ba. Ta ɗan ɓata fuska tare da faɗin, "Gaskiya bana cikin jerin irin wannan matan." Murmushi ya ce, "Ni ma na fahimta ke mai hankali ce, okay. Idan kin shirya aure ni ma na shirya zan aure ki. Ina tunanin zan karya alƙawarin da na ɗaukar wa kaina a kanki." Jin wannan magana tasa ya sa wani irin farin ciki ya lulluɓe ta. Jin wannan magana tasa ya sa wani irin farin ciki ya lulluɓe ta. Babu shakka ta zo garin Jos a sa'a tunda ta yi nasarar samun wannan gaye da yake da wahalar samu. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.